Matasa da kuma masu tasowa su ma don su yi koyi. Akarmakalla, abinda nan manta, in mun je za mu editing. Abin nan manta tarihin rayuwarka shi zai fara zuwa sai don matasa. Da farko muna son mu dan san tarihin ka don matasa masu tasowa su ma su yi koyi da irin gwagwarmaya da irin abubuwan da aka yi kafin nan gaba haka da sauransu.
Na'am. To da farko dai, kamar yadda aka sani ko kuma na faɗa ko mai gabatarwa ya faɗa, sunana Bello Abubakar Gusau. An haife ni a nan garin Gusau, sannan kusan duka rayuwata a nan ne. Bayan a tarihin rayuwa wanda gwagwarmaya za mu ce ko wahala. Da yawa ina kallon wasu yadda suke rayuwa, sai in ga mu irin yadda muka wahala cikin mu ga shekaru mu, to ina ga wayanda ke gaban mu muka yi haƙuri, su yanzu na yanzu ba su iya haƙuri. To tun dai alhamdulillahi na yi karatu na tun daga firamare, Birnin Ruwa firamare, har GSS Tsafe.
Ba na san na addini aka fara maka.
To ai shi wannan misali, shi wanga ana ƙare shi dan ana ba da takarda cewa ka kammala, in ka zan farfesa ka zama shi kenan ga misali ko. Amma shi wannan ko me ka zama ba ka cewa ka ƙare, amma shi wannan ana iya cewa an dai baka shaida.
Na gane.
To kan nan daga nan ni tafi a Poly Kaura ne yi certificate na Science Laboratory Technology. Kuma daga baya na je College of Legal Sokoto ne diploma shari'a. Sannan kuma daga baya na tafi Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies Kano, can kuma na je ne mass communication. To wannan shine dai a gurguje, kasancewar inda akwai gata to da karatun ya wuce haka gaskiya ga shekarun da aka yi. Sannan shi karatu na gida namu na addini, an yi karatu na yi na sauka a hannun malamai na
A wace makaranta?
A zawiyar Sheikh Muhammad Balarabe, a hannun malamai na su Malam Abdullahi Sheikh Balarabe wanda aka fi sani da ɗan cikin gida a dakhili, da Malam Mustapha ɗan uwansa. To a nan muka yi karatu aka sauka, sannan kuma aka zo aka ci gaba da littafai, wanda kasancewar dai alhamdulillahi a can wancan tsarin karatu namu, musamman na zawiya, wanda duk yayi karatu a zawiya ya kai aji 6, to ya yi karatun da littafan da ita malikiya dai ka karanta duk wani littafi a cikinta, saboda malamai na ce muna Mukhtasar Khalil wanda ake ce malawali da Thani shine ƙarshen fiqhun malikiya, sai dai sauran wasu abubuwa can wanda bincike zai baka su. Amma dai duk wanda ya nan to alhamdulillah mun yi tun daga rauda, ajin yan yara, aji 6 a wannan fannin. Sannan kuma kaga zuwa mu a College of Legal da ni tafi a can kuma akwai malamai daban-daban wanda bayan karatun shari'a kuma ana samun wasu ilimoma wa'anda shi kuma wancan fannin. Sannan kuma an na game da wasu da yawa cikin malaman da dai gwargwado an ta nema, an nemi kaza, an nemi kaza, can kaza, wancan malam wane kaza, duk dai gwargwado alhamdulillah. Wannan dai a gurguje shine wanda zan iya gaya maka a gefen karatu, wanda kuma muna nan yanzu haka ko muna ci gaba da shi Western education din. Muna san insha Allah za mu iya kaiwa inda Allah ya tsara mu kai bi haulillahi wa quwwati.
To akramakallahu, idan muka tambaye ka muka ce menene ke faranta ma rai maybe idan ka tuna da shi, wanda kana jin ranka cikin nishaɗi, cikin farin ciki haka da sauransu?
To alhamdulillahi a wagga rayuwa ban cewa akwai abin da ke faranta ma ɗan adam rai. Na sha faɗi ni ce ɗan adam ya yi burin farin ciki shi ran da ya mutu ya shiga aljanna kawai. Amma duk wani farin ciki da wani zai ci, akwai baƙin cikin da zai mai. Yasa Imamu Sawi yakan ce wa mimma zada ni sharafan wa tiyahan wukitu bi akhmusi adau thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa amsayyarta Ahmad li nabiya. Yace ni babu abin da ke sa ni farin ciki da jin daɗi sai in ji kamar in yi tsalle in taɓo tauraron surayya. Ya Allah, bisa da kace ya ibadi a Qur'ani sai in ji ina ciki. Sannan kuma ka sanya mana Annabi Muhammadu ya zama annabi na. To ya ce to wannan shi ɗaya ne jin daɗi na, ban da shi ba ni jin daɗi. To alhamdulillah ni ma na kan kamanta, saboda ni ina da yaƙini ba ni jin daɗi a duniya.
Sai ka mutu ka shiga aljanna, wanda muke roƙon Allah ya ba mu.
To idan aka ce ɓacin rai, maybe aka ce farin ciki, kila akan samu wani abu na akasi haka. Akwai wani abun da in ka tuna da shi zaka ji ranka ya ɓaci?
To gaskiya da yawa ba nakan ce in tuna wani abun da raina ke ɓaci ba, saboda ba ina tahaddusan bi ni'matillahi, ina gode ma Allah. Gaskiya duk yadda zaka samu saɓani ko rigima da ni, to ban tunanin a yi minti 30 in kwanta da wannan abun an jima, ban da shi gaskiya. Allah ya taimake ni da wannan. Don haka ban zan iya ce maka ga abun da in ba zan ce maka rasuwar mahaifina ba, wannan yana cikin. Kuma akwai wata rayuwar da in tuna ta, muna dai roƙon mahita ga Allah. Allah mun gode, kai kai yi mu, kai ke ba mu arziki, komi na mu na wurinka, Allah ka ba mu, mun gode, alhamdulillah.
To a gefen abinci, idan aka ce abinci, kila wani abinci ka fi so, tuwon dawa, tuwon shinkafa, kuskus, ko dai wani dai abu, za a ga akwai kila abincin da kai fi so, ya a ce a aje masu.
To gaskiya wannan kan maka te da nisa, ba wake da shinkafa. Wannan to in dai ga haka ina ganin kila buga kusa ɗaya za ka sami a ciki. Yawwa, ta shi ba zan abin nan.
To da ƙarshe wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To saƙo na ga al'ummar jihar Zamfara, kuma in ce duniya, kasancewar muna online duniya za mu ci. Wallahi ita wannan rayuwa, kamar yadda ni faɗa cewa kowa kai ya jingina ma wani bukatun shi bayan Allah. Ka sa a ranka babu wanda ya yi ka bayan Allah, kuma ka sa a ranka Allah bai yi wani don ka ba, bai yi ka don wani ba. Kakkai yadda wani ya amfani da basirarka ko tunaninka ko ƙarfinka ko lahiyarka ya kauce ma abin da yake shine tsari na musulunci. Ba tsari na musu ko har dokar ƙasa, tunda muna zaune kanta kan lalura. Annabi sallallahu ya ga muna la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Kauce ma duk wata halitta in za ta saka saban Allah. Don saboda me yasa ba za a taru a game a kowa ya koma ba mai yi rannan session? Ko yanzu ba mai yi session an sani. To amma bawa bai cika yadda ba sai ya gani ido da ido. To ba a son a kai wannan lokacin. To don haka kira na ga dukkan al'umma baki ɗaya, mu sanya tsoron Allah, mu sanya jin kai a cikin zukatanmu, kowa ya tsaya ya dage ya nemi na kanshi. Maula, tumasanci, harkar annamimanci, harkar munafuci, jin zahi, hassada, duk wani abu da an kasancewa ɗabi'a ce mara kyau wadda kuma mai illa da muni ga ɗan adam, wadda ita tana dakushe ka, ta dakushe har zuri'a ka ne ba, ba wai ita za ta tsaya gare ba, a'a, ta yi bayan istighfarin Allah ya yahe ma, to kuma akwai haƙoƙa na wa'yancan. Don haka wannan abun kuma ko gobe yana iya dakushe har zuri'a ka. Don haka ina kira ga ko ina Allah ya sa ya ga wannan, to ya sa a ran shi ba wanda Allah ya yi don shi, ba wanda Allah ya yi shi don wani. Kawai ka sa a ranka haka nan. Don haka wani ka ce ya kare ma ko ya hana ma ko shi zai ban ko shi a'a, ko ba ka yi Allah ya baka. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Don haka ko ba ka yayi, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya ce babu wata halitta mai motsi a ƙasa sai arzikinta na garan. Ni ka bata, in ji Allah. Kuma na san inda na aje ta, na san matabbacinta, na san inda take. Don haka ko bawa ya baka ko kai ya baka, ka dama ba don shi Allah ya ka ba, ba don ka Allah ya yi shi ba. Kawai dai an je homo ne kowa ya irin tashi. To wannan ina ganin mun sa rai a insha Allah ina ganin zai taimaka. A ina godiya sosai. Allah ya saka ma wannan kamfani da alkhairi, ya ɗaga daraja wannan kamfani, kuma ya sa wannan kamfani ya ci gaba. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallon mu da sauraron mu ko da ji ko da gani, lokacin da aka ɗiban ma wannan maudu'i da kuma wannan tattaunawa ya kawo ƙarshe. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne jagoranci akalar wannan shiri tare da mai ɗaukar mana hoto Yahaya Muhammad, inda muka tattauna tare da Malam Bello Abubakar Gusau, Wanda sananne ne a faɗin jihar Zamfara, kuma kowa ya saba ji ne a kafafen yaɗa labarai kama daga Zamfara Rediyo, Gold City FM da dai sauran wuraren bukukuwa na abin da ya shafi harkar addini. Akarmakallah, za mu iya cewa kusan ga ka harkar likitanci, ga ka kuma masanin shari'a, kuma ga ka kuma ɗan jarida, kusan dai kusan fil, ga kuma kai malami.
Ana da ni ba, insha Allah.
Kusan wurare da yawa za mu iya cewa ba zan wace a wani lokacin da so allura. Ina mamaki, sai na ina tambaya, sai aka ce ni ai filin ka ne. Nace to a to go ahead.
An dai taɓa yi ba abin nan ba, amma insha Allah eh.
To muna muku ban kwana, sai wani sati insha Allah za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.